أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To jiya mun karanta aya ta 178 kan kisasi. Mun gama kisasi haka ne, mun karanta aya ta 180: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiyatu. To muka ce akwai aya ta gaba, mun karanto ta don ci gaban magana ne, amma ban fassara ba. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna inna Allaha sami'un alim. Aya ta 181 kenan. A baya an karanta cewa an rubuta muku wasiya idan mutuwa ta zai kema ɗayanku in ya bar dukiya. Wasiyan nan ga iyaye biyu da makusanta da ma'arufi da abin sani kenan, haƙƙi akan masu taƙawa. Sai ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, wanda ya musanya shi bayan ya ji shi, to fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Nan wasiya abin mu'annatha ce, da an ce faman baddala ha za a ce ma'ana man baddala wasiya, sai aka ce faman baddalahu. To kuma daidai abin da yake nufi kenan, tunda ainihin wasiya din ana iya ce mata wasiya ko yin wasiya. Al'isa, al'isa ya zama muzakkari, sai da masiya din ne, amma faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, menene ya ji? Abinda aka yi masa wasiyarsa, ma'ana wato nan ba ce ita wasiyar ba, abinda aka yi wasiya, ma'ana sai aka ce ma'ana an koma ga kalma din ta juye ta koma misali ana nufin ana faman baddala isa kenan ba'da ma sami'ahu, kalaman da aka yi kenan na yin wasiya din. Aka ce wani mutuwa ta halarto masa, ya ce in na mutu ai kaza ai kaza ai kaza, to sai ya rasu, sai kuma aka musanya wanda ya ji wasiyan sai musanya ba kamar yadda mai wasiyan ya yi ba, ya ce ya ce kaza da kaza kaza saɓanin abin da ya faɗi. To wanda ya haka nan bayan ya ji shi, bayan ya ji abin da mai wasiyan ya faɗi, sai ya faɗi yadda shi ransa ke so ba yadda mai wasiyan ya yi ba. To fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to laifinsa laifin musanyawan kuma kenan, laifin musanya maganan kenan, yana kan wanda ya musanya shi ne, ya musanya mene wasiyar, yin kalmomin wasiyar da ya ji. Inna Allaha sami'un alim, Allah masani ne, Allah mai ji ne masani. Allah ta'ala wato ya san, yana jin zantukan ku kuma ya san ayyukan ku, wato ya san abin da shi mai wasiyan yayi, ya san kuma wanda aka yi ma ya musanya. Kuma kaga wannan ainihin narko ne kenan da cewa ba shi kenan ba. Nan wani ya ji wasiya ya canza wasiya, to amma ba shi kenan, Allah ya sani ai, tunda Allah ya san ya canza, mene kenan yake nufi? Kaga akwai sakamako kenan, kaga akwai magana kenan, akwai sakamako duniya da lahira. To.
Kuma faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alai. Wanda kuma ya ji tsoro daga mai shi mai wasiya, musin shine mai yin wasiya. Waye mai wasiya kenan? Wanda ya mutu din kenan. Wanda ya ji tsoron shi mai wasiya, ya ji tsoron me? Ya ji tsoron janafan shine karkata, aw ithman ko laifi. Wanda ya ji tsoron wannan daga mai wasiya, da mai wasiya ya wasiya ce in na mutu ai kaza, amma sai aka kaki, amma wannan akwai maili, ma'anar janab maili kenan, karkata ya zuwa ga son rai. Kai wannan amma ai an cucuwa na kuwa, ya za a tattara komai a bawa ne, ko kuma an kuntata ma magada, ya za a yi a kwashe kaza a ba wani. Mun riga mun a bayan mun magana hatta magaji yana samun wasiya. Saboda haka wasiya daban, gado daban. Kaga idan aka fifita wani cikin magada da wani abu na wasiya, in ya zama ainihin aka ga cewa akwai kwara, isman shine laifi, wato akwai laifi, wato kamar ya kwari wani kenan. Dama da gangan ya nufi, yayi ne da nufin ya kuntata ma wani ko ya hana wani. Don yakan faru haka nan, wani su mutum ya ga zai mutu kuma shi kenan, dan adam kenan, sai ya ga cewa gara ya raba wani da abu kaza. Sai don haka ne ma aka ce ainihin da mutum ya wasiya, ba wasiya ba, ya yi kullin ciniki ko ya kyauta a ciwon da ya mutu, ba a zartarwa. Don tana iya yayi ne da nufin ya hana ma magada wani abu, kamar ya ɗauki wani abu nasa muhimmi ya bayar kyauta, a yana baya da lafiya. To na'am, idan ya warke ya ce ya bayar ne, shi kenan ya, amma in ya mutu ba za a basa. Haka kazalika idan ya yi ciniki, kamar ya sayar da wani abu, shi ma yana a ciwon da ya rasu, to shi ma ba za, idan ya kama ga alama za a ga cewa kamar ya tsinkaye mutuwa ne, sai ya tunanin ya wani abu da nufin wani abu, da nufin wato kenan ya hana ma magada gado, sai ya ɗauki wani abu muhimmi ya kyauta da shi. To haka nan yi wasiya ma, sai aka wasiya kam ana zartawa, amma sai ya yi daidai da in ya wuce abin da ya mafi yawan wasiya, to ba za a zartar ba. To shine in an fuskanci wannan, to fa aslaha bainahum, sai aka yi sulhu tsakaninsu da magada kenan, da wanda aka yi wasiya din. Ma'ana shi wanda ya wasiyan ya wuce, ya ƙetare iyaka, to sai sulhu ce to a gaskiya wannan al'amari ina ganin duk da ni dai ya bani, to amma ai akwai magada, saboda haka ni a ban kaza daga ciki, saura kuma ya shiga cikin na magada. Ana cewa idan wannan sulhu din ko da bai kai sulusi ba, amma dama in ya kai sulusi shar'an dole a dawo da shi bisa sulusi. Saboda haka batun sulhu bai dawo ba, bai kawo ba. Dama wasiya baya wuce sulusi, 1/3 kenan. Saboda haka in ya wuce sulusi dole a dawo da shi sulusi. Saboda haka idan abin da aka bayar ma ko da bai kai sulusi ba, shi wanda aka yi masa wasiyan ya yi sulhu ba laifi, ya dawo da wani abu. Fala ithma alai, ba laifi gare shi in ya dawo da wasiya, ya ce akwai bisa sasantawa. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai gare shi. Shi wannan a cikin akwai imani ga cewa idan wasiya ya zama akwai an tsinkaye akwai wata manufa ga shi wanda ya rasu din, wanda ya yi wasiyan kafin ya rasu, akwai shi da wata manufa, manufan kuma dai ba maslaha ba ce, imma maili son rai kenan, ya nuna son kai, ko kuma ma abin da ya yi ma ya zama laifi, ana ganin wannan ai bai ma dace ba, to ba sai kuma a ce sai an zartar ba, sai a yi sulhu tsakanin wanda aka yi wasiya da magada, sai a sasanta.
Amma kamar yadda muka ce, akwai miƙidarin da lazim ne ba za a iya wucewa ba. Shine ba inda in ya ba da wani abu aka duba aka ga ya fi sulusun dukiyansa, to ba za a bayar da kai ya wuce haka nan ba. Dole a yakance su ya zuwa sulusi illa iyaka. A cikin Kafi daga ɗayan a'imma biyu da ma a yashi daga Imam Bakir, wato ki wajen Kafi daga Imam Baqir da ɗansa Imam Ja'far kenan alaihi assalam. A cikin Ayashi kuwa ya ce daga Imam Baqir ne, dangane da mutumin da ya wasiya da dukiyansa saboda Allah, wato in wasiyan nasa ya yi daidai kenan saboda Allah ya yi, to ya ba da wasiyan ba janaf ba ithm kenan. Ya ce ko ba wanda ya ma wasiya ɗin, ko da ba Yahudi ne ko da ba Nasari, sai karanta wannan aya. Ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Wato in mutum yayi wasiya ya ce a ba wani kaza, ya ce ku ba shi ko ba Yahudi ne ko ba Nasari. To kuma dangane da faman khafa min musin janafan aw ithman, shi kuma an fassara janaf da maili anil haq, da gangan ko da kuskure. Ya yi karkatan da yi kuskure ne ko ma da gangan ya yi. Wannan haka yake a cikin Majma daga Imam Baqir, da kuma a cikin Ilal Shara'i kenan, da kuma a tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq alaihi salam. Ya ce yani idza atada fil wasiya, in ya yi ƙetare iyaka a wasiya, wato ya ƙetare sulusi kenan. A cikin Ayashi ma ya ƙara da cewa ala sulusi, ita da ala sulusi, ya ƙetare sulusi kenan. A cikin Faƙi, za ku saba da kalmomin littattafan da muke fata, ba sai sun an faɗi sunan littafin cikakke ba. Faƙih Man La Yahduru Faqih ne na Sheikh Saduq, daga Amirul Mu'minin ne ya ce innal janafa fil wasiya min al kaba'ir, karkata ya zuwa son rai a wajen wasiya shine jaraf, yana cikin kaba'ir, kaba'iran manya-manyan zunubai. Mutum ya ga zai mutu ya wasiya saboda son rai. Me ya son rai? Yana son ya hana magada samun wani abu, ya raba su da shi. To nan inda ya ce fasila bainahum, ya ce bainar warathati wal musa lahum, wal musa lahum, tsakanin magada da wanda aka yi wasiya. Fala ithma alaihi, ba laifi gare shi fi tabdili, a wajen musanya. Ba an ce kada a musanya wasiya ba. To idan wasiyan akwai son rai ko laifi zarbabi, to in aka musanya an yi laifi. Can baya an ce inda ya wasiya ko ya zuwa ga ba Yahude ne ko ba Nasare, to a zartar. To wannan fi sabilillah yayi wasiya shi kenan, babu mai, babu janaf, babu ism. Amma inda janaf ko ism aka baddala, to ba za a ce akwai laifi ba, tunda a bayan maganar cewa akwai laifi in aka musanya. To ya ce li'annahu tabdilu batilin ila al-haqq, domin wannan ya zama musanya abin da yake ba daidai bai zo abin da yake daidai, barna aka yi aka koma da shi gyara. Saboda haka juya barna zuwa gyara juyi ne mai kyau, sauyawa ne mai kyau, saboda haka shi ba laifi ba. Wato wannan kada mutum ya ji cewa an ce in an musanya wasiya an yi laifi, Sai ya ga cewa to a wannan juyin da aka yi, an juya laifi ne zuwa abu yake da yake daidai. Amma haka nan kawai mutum ya yi wasiyansa, sai kawai sai mutane su ce ai ba lalai ne abi wasiya ba. Don mutane ne haka nan za su kawai abu sukan yi abu da sauransu. Kaji an ce mutum ya yi wasiya, sai ga a ce ai ba lalai ne a zartar ba. Cewa ce muku haka nan da nasi Alkur'ani ana akwai wasiya, lazim ne kuma a zartar, sai dai in an sami janab ko isib. Ba wai janab kuma an bayan nufin sauran masu sauran mutane su ce su ba su yarda ba, su yi mitin su ce ba su yarda ba, su isa ba. Yawa za a zartar mashi da abin da yi. Abin da aka ce shine ba ana nufin ana canza wasiyan ba ne. In ya yi birbishin sulusi shine, amma shi wanda aka yi wasiya ya samu ya sasanta, in shi ne ya ga daman ya sasanta. Yawa. A cikin nan kuma da ya ce inna la gafur rahim, mai gafara ne, ce lil muslihi, ga wanda ya gyara din, mai sulhu da aka gyara aka ce to ya mai da wasiyan ya koma kaza, saboda wannan cewa akwai maslaha a ciki. Ko ma shi wanda aka yi wasiyan gare shi ce shi a bashi kaza ya yarda, saura a bar ma magana, khalas, wannan ba laifi. A cikin Kafi da Ayashi da duka daga Imam Bakir an tambaye shi dangane da faɗin Allah ta'ala faman baddalahu, sai ce ayan da take gaba ta kawo ta shafe ta inda take cewa faman khafa min musin janafan aw ithma fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Kan faman baddalahu fa inna ma ithmu ala alladhina yubaddilunahu. Aya ta gaba sai ta ce in an ji tsoron janab ko ithm aka gyara ba laifi. Kaga wannan laifin ya kankare in ya zo, in musayin ya zo da unwanin gyara. Ya ce yana nufin shi abin da aka yi wasiya ya ji tsoron janaf daga wanda ya wasiya ɗin. Janaf mun ce shine karkata ya zuwa son rai kenan. To abin da ya zo abin da ya masa wasiya na abin da Allah ba zai yarda da shi ba, wanda ya saba ma daidai, to babu laifi ga wanda aka yi wasiyan ya dawo da shi ya zuwa abin da yake daidai, idan ya dawo abin da ke kuma akwai yardan Allah, ya zuwa kuma abin da yake tabbatin alkhairi. A wani ruwaya na Kafi, inna Allaha talaqa lil Musa ilaihi an yugayyira wasiya in lam takun bil ma'ruf wa kana fiha janafun wa yurdaha ila al ma'ruf da qawlihi faman khafa min musin janafan. Wannan aya ya ce ainihin Allah, a wani ruwan ya ce ainihin Allah ya mutlaƙin magana ga wanda ya aka yi mashi wasiya, ya samu idan wasiyan ba bisa ma'arufi ba ne ya koma da shi ya zo abin da yake daidai shi. To har wala a cikin Ƙummi, tafsirin Ƙummi kenan, daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce idan mutum ya wasiya da wata wasiya, to bai halatta ba ga wanda aka yi wasiya din, ma'ana da aka yi wasiya, wanda ya ji wasiya kenan ya musanya wasiyarsa, zai zartar da wasiyar ne kamar yadda aka yi masa. Sai fa in mai wasiyan ya yi wasiya da abin da ya saba ma umarnin Allah. Ya zama a wasiyansa ya yi zalunci, to ya halatta a nan ga wanda aka yi ma wasiya ɗin ya dawo da wannan ya zo abin da yake daidai. Kamar misali, mutum yana da magada, sai ya sanya duk dukiyansa ya zuwa ba'adin magadan, ya haramta ma wasu. To wannan shi mai wasiyan ya karkata gabarin gaskiya. To ya samu ga wanda aka yi wasiyan su ce a to yanzu dai a koma da shi a babin gado kawai.
Idan wasiya ya zama akwai maslaha a ciki, masha Allah. Shine faɗin Allah ta'ala, janafan au ithma fal janafu almaidu ila ba'd warathatik duna ba'd. Mi shine janaf, karkata ya zuwa waɗansu magada koma bayan wasu, wato an ya nuna ya fifita wani, saboda haka yana son ya ga shi ya fi samun mai yawa, sai bashi, sai ya ce a bashi kaza. Amma kamar yadda jiya ina bayan nake cewa tana iya a wajen yin wasiya ɗin ya zama akwai maslaha, wannan za a zarta masa. Kamar ya ce shi wannan gidan a bar mawa ne, ko kuma a sa a cikin gadonsa, kamar ya ce babban ɗaki ke da gida misali, to sai a ga cewa akwai maslaha a wannan, saura ko a saura a raba masa saura, amma shi babban a bar mashi wannan, sai ya faɗa haka nan, to sai a yi haka nan. Amma misali a ga cewa yana nema ne ya hana ma wasu dun ya fi son wani, sai bashi fiye da na wasu, to wannan ana iya ganin cewa to ai wannan wato karkata ne, ya fi son wani, saboda haka yana son ya fifita shi da abin da ya mallaka. To shi ke to ya samu ainihin nan ainihin a canza. Hakanan kuma idan laifi ne, kamar ya yi wasiya ya ce in ya mutu kudinsa a gina, ya yi wasu a lokacin ya ce a wal ithm an yi amura bi imarati buyutin niran, gidajen wuta ce. Ban san me gidajen wuta ce ba, ta yi a zamanin su akwai wasu gidajen da ake wa su laifuffuka ko gidajen bori, ana ce musu gidajen wuta ce. Kamar ya ce in ya mutu wata hadar muskirewa da kuma ga ɗiban kama, kamar ya ce in ya mutu kuɗinsa ɗauki kaza a gina gidan giya, ko a gina wani gidan nau'in fasadi ko wani laifi, wannan san ba ma za ta zarta ba. Fa yahilu lil musi Allah ya amal bi shay'in min zalika, sai ya zama ya halatta ga wanda aka yi wasiya din ya zama ba zai aikata ko ɗaya daga cikin wannan ba. In abin da ya yi umarni da a yi zunubi ne, laifi ne, an hana shari'a, za a zartar? Ba za a zartar ba, shine ma'ana. To shi ke wannan mun kawo daga ma'afurat kenan, ba'adin ma'afurat, don akwai ruwayoyi da yawan gaske, amma dai wa'annan da muka kawo sun wadatar insha Allah. Na akwai ilal shara'i, tafsirin Ummi da Kafi, duk sun kawo shige irin abin da muka karanta. To kuma a cikin Majma'ul Bayan duk akwai ruwayoyi daban-daban, duk dai duk a ma'anan abin da muka faɗa cewa ma'anan janab shine karkata na son rai da fifita wani akan wani, ism kuma shine laifi da yin abin da ya saba ma shari'a. Kuma in aka yi wannan kaga wato ma'ana zartar da wasiya wajibi ne ko kuwa? Amsa eh, wajibi ne. To idan aka yi wasiya ya zama ba bisa maslaha ba, akwai son rai a ciki, ana iya canzawa? Eh, ana iya canza. Idan aka yi wasiya ya zama akwai laifi, an saba shari'a, wato an umarni da abin da Allah ya hana, za a zartar? A'a. Wannan laifi ne? A'a. An fahimta ai. To kar mutum ya ce mana duk lokacin da aka yi wasiya mutum yakan yi akan yi shawara ne a ga menene ya kamata a zartar ko a zartar, ba haka aka ce ba. Sai dai in mail au ithm, janaf au ithm, yawa shine kawai aka ce. Amma idan mutum ya wasiyansa kuma shi haka ya ga daman yayi, kuma dai ba wai sai mutane ransu ya so ko bai so ba, in dai ya yi lazim ne a zartar, in dai ba janaf ko ithm ba ne, shi ne. To wannan cikon maganan wasiya ne. Kuma mun faɗa baya cewa kutuba alaikumul wasiyatu ne, sai ya zama kutuba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairanil wasiyatu. Kaga kutuba alaikumul wasiyatu ne, yaushe ake wasiya? Idza hadara ahadakumul maut.
Akan me? In taraka khaira. Menene khair? Dukiya mai yawa. In ya ba da ɗan dukiyar da ba yawa, bai zama lazim ya wasiya ba. To wasiyan nan kutiba alaikum wajibi ne? Aka ce a nan a babin istihbabi ne, don abu makana ta kan zo da ƙarfi kaga kaman wajiba ce. Kam ko da ke ajiye na yi bayani cewa akwai wani nau'in wasiyan da yakan zama wajibi, amma in mutum ya yana da dukiya mai yawa ya wasiya a ba wa na kaza, a ba wa na kaza, wannan bai zama wajibi ba. Haƙƙi ne akan masu taƙawa. Mai taƙawa ya san cewa hususan waɗanda ba su da gado, hususan waɗanda ba su da gado, kamar yadda ya ce Amir mai ke cewa ma idan mutum bai yana da dukiya mai yawa bai yi wasiya ga waɗanda ba su da gado na danginsa ba, ya cika da ma'asiya, laifi. Amma duk da haka dai a babin istibabi ne, bai zama kutiba alaikum ma'ana an wajabta mu. To sai magana ta gaba insha Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To ga wani kutiba alaikum din shi. Ya ku wanda kuka yi imani, an rubuta maku azumi kamar yadda aka rubuta ma waɗanda suka gabace ku don ku sami takawa, don ku sami takawa. Wannan kuma shi kuma kiɗabi ga muminai, kamar maganan baya kutiba alaikum an ɗan fara shi akan maganan ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu, hidabi ga muminai. To sai kuma aka ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Kaga kum ɗin nan yana koma ga suwa ne? Mu'minai har wala yau. Nan kuma sai aka ce ko da ma nan an ce kutiba alaikum ne yayi daidai, amma sai kuma ya zo da itimalan ayoyin nan ba a jere suka zo ba, labdin alqur'ani ne ya haɗa su. Saboda haka ana aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya isa kana adana za ku ɗauki hankali a daina zuwa na feshi ne. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ku wanda kuka imani an rubuta muku azumi. Me ma'ana rubuta muku? An wajabta muku, an fararta muku, kamar yadda aka fararta mu inda suka gabace ku na al'ummun da suka gabata ta hanyar annabawan da aka aiko musu, su ma an wajabta musu sai azumi tun daga Adamu har ya zuwa wannan manzo na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi. Ba wani annabi da face ya zo da yin azumi. Azumi a luga yana nufin kamewa, kamewa ga barin abu. Kaga ana iya cewa kamewa daga yin magana masalan, ko kamewa ga barin gani a runtsa ido ko ji, duk yana iya zama kamewa. Kamewa ga barin abu shine azumi. Yawa, kamar a suratu Maryam ya nuna ma ainihin suna wani irin nau'in azumi a lokacinsu. Ba mu ba mu wannan irin azumi na cewa in suna yi ba su magana. Wanda aka sai da Maryam ta zo da jariri suka yi magana da ita, sai ta isharar cewa tana azumi. Aka ce in kin ga mutum ki ce na ki ishara, ma'ana nuna musu cewa kina azumi, saboda in suna azumi ba su magana, ko kuma suna azumin rashin magana. Saboda azumi yana nufin kamewa ga barin abu. Amma azumi a wajenmu shine kamewa daga waɗansu muftarat, abubuwan da aka hana a yi azumi. Akwai wasu abubuwan da aka hana banda ci da sha. Akwai abubuwan da ake ce musu muftarat, wanda ɗayansu ya warware azumi, su ake kamewa daga barinsu tun daga ketawan alfijir har ya zuwa faduwar rana a lokacin da aka wajabta. To nan aya ta gaba ya nuna ainihin inda aka wajabta ɗin. Sai ce ayyaman ma'adudat, Kwanuka ne ƙididdigaggu. Kaga farko an ce an wajabta muku azumi, ba a faɗi a wani lokaci aka wajabta ba. To mutum zai ce a an wajabta azumi, kullum kenan za a ta azumi har a mutu? Sai aka ce ayyaman ma'aduda. Kaga wato wannan ya ƙayyade ainihin azumin kenan ya zuwa ƙwayansu kwanaki ƙayyadaddu. To can kuma a gaba can za mu zo sai ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, shine badalin ayyaman ma'dudat, kwanuka ne ƙididdigaggu. To can gaba ne kuma sai aka faɗi shahar Ramadan, kwanukan watan Ramadan. A cikin tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq an tambaye shi dangane da kutuba alaikum, dangane da kutuba alaikum siyam a wannan aya, kuma aka tambaye shi dangane da faɗin Allah ta'ala kutuba alaikumul qitalu. Wannan yana nan tafe, don kutuba alaikum, kutuba alaikum din na da yawa, duka kuma ake ba ana yin wasu ne a bar wasu ba. An ce kutuba, wani ta lokaci na magana bayan sallah, irin wa'azin da ake ce goron sallah, an ce to wannan azumi mun kammala shi ne saboda an ce kutuba alaikum siyam. To akwai kutuba alaikum kuma da yawa, akwai kutuba alaikumul qisasu, wanda yanzu ya zama ana jin labarin sa, amma yana nan akan mutane kuma za a tambaye su dangane da shi, don ba ainihin an ba su shawara ne in sun ga dama su yi. Sa akwai kuma kutuba alaikumul qitalu, to shi ma yana ba ya tafi ba ne. To duk to sai na aka tambaye shi dangane da to kutuba alaikum, kutuba alaikum, fa qala hadhihi kullaha bi jam'i dhullal wal munafiqina wa kullu man aqarra bid da'wati adh-dhahir. Ba an ce ayyuhal ladina amanu ba, to ta sha duk wanda ya furuci da imani ya ce ya yarda da Allah da manzansa, duk wanda ya yarda da wata ibara, duk wanda ya furuci da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da shi ake hadda ma fanɗararru, fanɗararrun da ba su yi ta hau kansu ko ba ta hau kansu, in dai sun yi ikirari da cewa su musulmi ne. To munafukai ma ta hau kansu ko ba ta hau kansu? Ba ta hau kansu. Amma wanda bai imani ba fa, to ban da shi, ba dama ba da shi ake. A cikin Majma'ul Bayan daga Imam Sadiq yana cewa lazzatin nida azada ta Abul ibadati wal ana, daɗin kira ɗin ya ma gusar da ainihin gajiyan ibada ɗin da wahalarsa. Wato daɗin musamman Allah ta'ala kira ka ya ce da ku ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, sai ka ji ba daɗi an kira ka, an kira ka musamman aka ce zo kai azumi, aka ce masha Allah. Daɗin wannan ma har ya samu azumin ma daɗi yake da shi ba wahala ba. To kaga kama kutiba alal ladhina min qablikum, yana nufin min al anbiya wal umam, da annabawa da al'ummun da suka gabata. An rawaito daga Amirul Mu'minin alaihi salam ya cewa na farkon su ko Adam, yana nufin kenan wannan azumi ibada ce, nau'in ibada ne kadimi, wato Allah bai taɓa aiko annabi ga wata al'umma ba face ya wajabta masu azumi, domin azumi a cikin shi akwai tsarkakan rai. Sai ce la'allakum tattaqun, wannan kuma ya faɗi hikimar da ya sa aka mai da azumi ya zama dole, domin ku sami takawa.
Wata ƙawa yan abin da taƙawa take nufi shine ba kamar yadda wasu kan ce mishi tsoro kawai ba, shine barin abu ko yin abu ko barinsa saboda Allah. Wato idan mutum yana ji a ransa wannan da'iman yana jin yana nan tare da shi cewa ainihin Allah ta'ala yana muraƙabansa, yana kallonsa, yana lura da abin da yake, sai wannan jin da yake a ransa cewa Allah yana ganinsa sai ya sa ya zabura, ya zaburantar da shi ga aikata abin da Allah ya ce ya yi da barin abin da Allah ya hana. To ya sami takawa, shine takawa. To azumi yana koyar da wannan. Kamar a cikin hadisi, man lam yastati ilbahu falyasum fa inna sawma lahu wuja. Wannan yana magana wannan wani kida na wani hadisi da manzo Allah yake ce ma samari su aure, sai ce wanda bai sami halin yin aure ba to ya azumi domin ka garkuwa ne gare shi. To kaga ma'ana yana koyar da shi takwa, yana zai karya masa sha'awa da karkatar da son ya wala Allah ya saba ma Allah. Garkuwa ne gare shi, zai hana, zai katange shi azumin. A cikin Kafi da isnadinsa daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce yayin da Ramadan ya gabato, kwana uku da suka rage a watan Sha'ban, ya ce ma Bilal, manzo Allah ya ce ma Bilal, kira mutane. Sai tattara mutane, ya hau mumbari, ya hau ya godiya ga Allah, ya yabo gare shi, sannan ya wata doguwar huɗuba mai tsawo. Ina jin jiya huɗuban da na ce in karanto muku da larabci ne in shiru, ko kuma in karanto muku gundarin fasarar da Hausa tarjama, sai na karanto ba'adi. Insha Allah yau za mu ɗora wannan a ƙarshe, a sai mun gama tafsirin za mu kawo. Amma nan a tafsiri sai kawo wannan faɗuwa ya zo daidai da damakin ji Bahaushe. Gashi muna shirin shiga azumi, gashi kuma maganan azumi ya zo. A cikin Uyunul Akhbar daga mai ruwaya Alfadl bin Shadhan kenan, ya ji wannan daga Imam Rida alaihi salam, ya ce me yasa aka yi umarni da yin azumi? An tambaye shi me yasa aka yi umarni da azumi, aka ce azumi? Ya ce likai ya arifu alamar ju'i wal atash fa yastabdilu ala faqr al akhir wa yakunu sa'imu. To shikenan wannan dai ya ce sai an yi sa musu azumi ne domin mutum ya ji raɗaɗin yunwa da kishi, ya musayan wannan da talaucin lahira. Kaga zai sa mishi wurin da akwai tsayuwa gobe kiyama, akwai kishi, akwai yunwa. To nan sai jiyar da shi wannan raɗaɗin don a musanya masa na gobe. Ya kuma ce Wali yakuna sa'imu khashi'an dhalilan mustaqinan ma'ajuran mutasiban arifan sabiran lima asabahu min al-ju' wal atash. Shi mai azumi ya kasance mai kankan da kai da khushu'i da zilla, duk za mu ci to kankan da kai, mustakinan ma shi ma kanan duk dai mu kankan da kai za mu ce kankan da kai ya tawalu'u ne kankan da kai, mutum ya nuna sifa na tsoro da sun koyar da kansa da rashin girman kai da jin cewa shi mai yana yin ibada ne fi sabilillah, ma'ajuran ma'ana mai bidan lada, yana yin wannan ya san cewa akwai lada. Mutaziban shi ma ma'anansa kenan, mutaziban da ma'ajuran da ɗaya, wannan yana yin wannan domin samun lada wajen Allah, kuma ya zama arifan sabiran, yana sanin cewa wannan ibada yake yi ga ubangijinsa, kuma ya daure na abin da ya same shi na yunwa da kishi. Fa yastawjibu thawaba ma ma fihi min al inkisari an shawar, sai ya zama in yi wa'annan zai cancanci samun lada tare da abin da yake tare da shi kuma na karya sha'awa. Don azumi na karya sha'awa, kamar wani hadisin mazala da ke cewa samarin da mutum bai bai da halin aure to ya riƙa azumi, azumin zai yana karya sha'awa. Wali yakuna zalika wa idan lahum fil ajil, don kuma shi azumi kenan ya zama wa'azi gare su a magaggauciya, wato a nan duniya ya zama wa'azi gare su. Wa ra'idan lahum ala ada'i ma kallafahum, kuma ya zama ainihin mai sauƙaƙarwa, ra'id kenan, mai sauƙaƙarwa gare su zuwa biyan abin da aka kallafa musu. Tunda azumi akwai wahala a ciki, mutum zai ji yunwa, zai ji kishi, kuma ya fasa, ya daddaure dai, ba zai ci ba, ba zai sha ba, ya daure, ya daure. To wannan kuma zai sauƙaƙe masa sauran ma ayyuka na ɗa'a. Wa dalila lahum fil ajil, kuma jagora ne gare su a majinkirciya, wato a nan a magaggauciya duniya kenan, a daddaura wahala, a sha wahala, to kuma ya zama jagora insha Allah wanda zai ja su ga tsira a majingirciya lahira kenan. Wale arifu shiddata mablaga zalika ala ahli al-faqri wal maskanati fi dunya. Wannan duk ila wannan ana nuna ainihin da yasa aka sa ake azumi ke, kuma har wala yau ya sa su san irin yadda ma'abota talauci da rashi suke fama da wahala a duniyan nan. Domin azumi an samu kowa da kowa, saboda haka masu sukuni su ma wanda ko da lokaci akwai abin da za su ci, ko da lokaci akwai abin da za su ci. Saboda haka shikenan kagaran nan su shi mai sukunin da kullum akwai abin da zai ci, bai san me yunwa ba da kishi. To yanzu kuma an ce ba zai ci ba, saboda haka shi ma zai ji a jikinsa. To wannan zai sa ya tunanin, a to waɗanda ba su da abin da za su ci ba haka suke fama kusan ko da lokaci, sai su kwana da yunwa haka nan shikenan shiru, kuma ba su ce maka komai ba, haka nan suke rayuwansu. Wata rana su ci, wata rana su kwana da yunwa, mafi yawan lokuta dai ba a samu ma da. To wannan idan mai sukuni ya ji zafin yunwa, ran da wani ya zo ce masa shi ko ya ga wani a halin jin yunwa, zai san ashe haka mutane suke ji. To sai ya zama wannan ya taimaka, ya sa masa tausayi. Ya ce fa yu'addi ilaihim maftarada Allah ta'ala lahum fi amwalihim, sai sa su ba da abin da Allah ya wajabta na dukiyoyin, sai suka to tunda Allah ya sa akwai ka da haƙƙi a dukiyata, sai ya ɗauka ya bashi haƙƙinsa. To magana na tafe, mun ce da ainihin ayyaman ma'aduda da kuma Ramadan yana nan tafe, amma a nan da yake ruwaya muke karantawa ya ce to in aka ce maka kuma menene me yasa ainihin aka sa azumi a Ramadana koma bayan watanni?
Sai a ce saboda shi watan Ramadan shine watan da Allah Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, shiriya ga mutane da bayanin shiriya da kuma furƙani. Kuma a cikin shi ne aka aiko, aka annabtar da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kuma a cikinsa ne, cikin wannan watan ne, a cikin watan ne akwai Lailatul Qadr, wanda ita hairun min alf shahr. Saboda kaga watan Ramadan yana da wannan matsayi. Kuma a cikin wannan dare ne ake rarraba komai da zai faru, kamar yadda yake a cikin fiha yufraqu kullu amrin Hakim a cikin suratul Dukhan, ana nufin Lailatul Qadr. Kuma a cikin sa ne Ramadan shine kan shekara, wato farkon shekara kenan, na wanda ake tantance abubuwan da za su kasance na alkhairi da ma ba alkhairin ba, abin da cutarwa da amfani, arziki da ajali da komi da komi da komi, duk a cikin Lailatul Qadr akan a kaddara su har ya zuwa shekara mai zuwa. Kaga yanzu ya zama ƙarshen shekara, wancan shekaran ta wuce, za a yi sabuwar shekara daga Lailatul Qadr. To in aka ce kuma me yasa aka umarci mutane, aka umarci mu'mine kenan da su yi azumin watan Ramadan ba ragi ba ƙari? Ya ce ainihin ƙarfin ibadan da yake ake haɗa mai rauni da ƙarfa tare, domin mafi yawan ibadodi za ka ga an ɗora ma wasu ne koma bayan wasu. To amma wannan sai aka tara mutane gaba ɗaya, da mai rauni da mai ƙarfi, duk aka ce duk su taru a lokaci guda. To shine sai aka bashi iyakantaccen wuri. Wannan yana cikin Kafi abin da nake karantawa. Ba Kafi ba, Uyun Akhbar Rida. Na'am, afwan, Uyun Akhbar Rida. To magana ta gaba, ina fata za mu iya kammala magana azumi, ba zai kammalu ba tunda dai muna azumi. Insha Allah gobe muka zo da azumin Ramadana sai mu kuma cika sassa. Ayyaman ma'adudat, kwanuka abin ƙididdigewa, wato azumin nan da aka rubuta muku kwanuka ne kaɗan, shine ma'adudar, ƙididdigaggu, ma'ana ba yawa. Da aka rubuta muku azumi ba a ce shekara guda ba ko wata 6 ko abin a ko 'yan kwanaki ne kaɗan. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wanda ya kasance a cikin ku a cikin halin tafiya, marasa lafiya ya fara gabata, wanda ya kasance a cikin ku bai da lafiya a lokacin azumi kwanukan kaɗan ɗin nan kenan, ko kuma bisa tafiya, yana matafiyi ne shi, to sai ƙididdigan wa'yansu kwanakin daban. Wato wa'yannan ayyama ma'duda inda aka ce ai azumi wujuba su ne Ramadan. To wanda a Ramadan ɗin ya same shi bayi da lafiya ko kuma yana halin tafiya, matafiyi daga gari zuwa gari, to sai ya ƙididdige wasu kwanukan daban, ma'ana ya azumi a wasu kwanukan daban, ba a daidai lokacin nan daga wanda aka ce a yi dole ba a Ramadan ba. Ma'ana shi ba zai azumi ba kenan, rashin lafiya ya hana shi azumi ko kuma tafiya ya hana shi azumi, sai ya biya a wa'yansu kwanukan tsakanin Shawwal har zuwa Sha'aban. Wanda ke ana cewa bai kamata mutum ya sake da azumi ba, ana bin shi bashi, sai ya biya a wayansu kwanuka din na daidai gwargwadon kwanakin da ya sha a lokacin rashin lafiyan ko a lokacin tafiya din.
Wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin, ga waɗanda suke iya shi azumin kuma suke iya yin azumin shi kuma akwai fansa a madadin azumin na ciyar da miskini, na ciyar da miskini. Za su yi azumi ɗin amma sai su ciyar da miskini. Faman tattawa khairan, miskini ɗaya madadin kwana ɗaya na azumi kenan. Faman tattawa khairan fa huwa khairul la, wanda kuma yayi ƙari ya ba fiye da miskini ɗaya kenan, ko kuma ya ce da miskinai da yawa kenan, to yana da kyau gare shi in yi ta ɗau'i ƙari kenan ainihin na ciyar da fiye da miskini ɗaya madadin azumin kwana ɗaya. Wa anta sumu khairul lakum, amma ku yi azumi ya fi maku da ku yi ciyar. Warwaran magana, wannan magana mutum akwai masu cewa wa anta sumu khairul lakum, amma suna cewa wai a tafiya yake nufi. Naka ne sai zama a rashin lafiya ma, ko ba ka ba ne? Ba an ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin ba? To in aka ce wa anta sumu khairul lakum a tafiya ne, to ai har da ma rashin lafiyan kenan. Warwaran wannan magana shine akwai itimalin cewa da farko an yadda kai azumi ko ka ciyar, duk wanda ka ga dama, amma sai aka ce wa anta sumu khairul lakum, nan wa alal ladhina yutiqunahu, wa'anda za su iya shi mene? Azumi. Sai aka ce fidiyatun sun fansa ciyarwa, ba me ya fansan? Da'amu miskin, ciyar da miskin. Masu ƙoƙarin su fassara shi da wani abu sai suka ce wai Allah ladina yutiqunahu wai bi mushaqqatin. Haba mala, haba mala, ina ka sami mushaqqatin din? Wai da wai za su iya shi da wahala, to sai su yi fansa. Akwai, na'am, akwai babin fidiya, amma suna ta koyar. Ba sai in ka fahimci wannan sai ka ɗauko ka fassara wannan ayan da shi. Domin idan yanzu idan ina magana da kai sai na ce maka in za ka iya cin abincin nan kada ka ci, ko in za ka tafi ya iya ka tafiyan nan kada ka yi, za ka gane? In kana jin kishi kar ka sha ruwa, ya yi ma'ana. Sai aka ce wa alal ladhina yutiqunahu, wai suna nufin cewa wanda ke iya yin azumin, sai suka ce amma bai mashaqqatin, sai suka ce fidiyatu da ame mis, sai su ce da miskini. Kaga an ce wanda, amma a zahirin magana in baka ce bi mushaqqa din ba, me aka ce a nan? Wa alal ladhina yutiqunahu, wanda suke iya shi, sai aka ce kada su fidiyatu, wanda suke iyawa. Ko ba abin da luga ya ce kenan ba? Wanda suke iyawa mai aka ce yi? Ya ciyar. To ina ne bi mashaka ya zo? A kwakwalwar mutum ne ya zo, amma ba nasi ya kawo shi. Ko ana iya fahimta haka nan, in ka gaji kada ka kwanta. Sai ina nufin ai in ka gaji kaga kuma kana da ƙarfin da za ka tafiya nake nufi. Ta ce to me ka wannan magana? Ka faɗa min mana, in ba za ka iya ba ka yi. Aka ce wanda za su iya, aka ce su ciyar, wanda za su iya azumi su ciyar. An fahimta ai wannan ainihin fasaran da ya nuna cewa da farko an farkon al'amari kamar yadda abubuwa suka fara zuwa mutane da a hankali a hankali, azumi na amu ya zama bakon abu. Don haka ne ma ba a farata shi a Makka ba, a Madina aka farata ta, kuma bayan ma shekara 6 da yin hijira.
Kamar yadda aka riƙa umurtansu ake ana hana su a hankali a hankali. Wayansu abubuwa baki ne. Na mu yanzu alhamdulillah mun girma muna azumi, mun san azumi din. Amma da a ce samsam mutane shekara da shekaru ba su taɓa san me azumi ba, ran da a Makka ne aka ce a azumi da sun fashe da dariya, ashe ma addinin na mayun wata ne. Wani ma ba zai shiga ba saboda wannan. Zai ce to ka jama'a an ce in ka shiga ba cin abinci. Ha ba. Don akwai yan saddo, akwai wani da ya tsaya bayan gari ya ga wani zai shiga gari, wani mawaki ana ce mashi Asha, ya ce me ya kawo ka? Ya ce ya zo ya imani da wani annabi. Ya ce ai ya hana shan giya. Ya ce in na shiga ba zan sha ba. Ya ce a baka. Sai ya ce bari ya je ya sha na wannan shekara, baɗi sai ya zo ya musulunta. Sai kuma bai kawo, bai kai baɗin bai mutu. A lokacin saboda suna yawan shaye-shaye, ba nan da nan aka ce musu daina sha ba, sai daga baya aka ce su daina sha. To haka nan an kala to ya yi ihtimala daga nassin abin da yake nufi wanda ke iyawa ya ciya, abin da zahirin magana kenan, kuma abin da yake nufi kenan. Wa alal ladina yuqiquna sawma fidya, wanda in za ku iya, kana da option, kana da zaɓi. Amma wannan ya kau, wannan shafa hukuncin shafaffe ne, farkon al'amari ne ya zo da hakan. Waɗanda suke iyawa suna iya ciyarwa, to shine kuma ya zama. Amma tsakanin ciyarwa da azumi wanne fi? Wa anta sumu khairu lakum in kuntum ta'lamun. In kun san ladan azumin gara kun yi azumi. To amma duk an tafi akan cewa shahr Ramadana ɗin nan alladhi unzila fihi alquran ya riga ya yanke maganan cewa yanzu ya zama wujuban, an cire zaɓin farko al'amari haka, amma daga aka zo aka cire zaɓin ciyarwa. To na'am, sai zaɓin ciyarwa sai ya koma ga ainihin wanda ya koma ga tsoho. Wannan hukuncin shi ba a same shi kai tsaya ka sha alkurani ba, amma suna ta koyar ga tsoho da mace mai ciki ko mai shayarwa, in ta ji tsoron abin, ta ji tsoron ga ɗanta, ta samu ta ci ta ciyar. Ga tsohon da zai yi amma zai juya, in ba zai iya ba samsam kuma ya faɗi a kansa, don Allah ba ya kallafa mara abin da ba ta iya. In zai iya amma zai ji da wuya. To shi sai zama wannan suna ta bayyana, sai wato abin da ya janyo wani yana da wani abu a kwakwalwansa, sai yana ƙoƙarin ya ga wannan a cikin Alkur'ani, sai ya ce shi ne wa adal ladina yutiqunahu fidyatun, sai ya ce bi mushaqqatin yake nufi. To ina ka samu mushaqqatin ne? Wa alal ladina yutiqunahu ne ya nuna maka bi mushaqqa yake nufi, ko wani wuri ne ka samo bi mashakka ne? Na hukumci yakan zo a Alkur'ani a dunkule, suna ta warware. Kuma hukumci yakan zo Alkur'ani a wani abin nan ƙarin shi idafi ƙari ya zo a cikin sunna. Wa haka yau, saboda haka abin da ya zo a sunna, na ga lokaci yana hararan mu, dole za mu yanke. Na so mai zan mun ƙara maganan azumi din, amma ba za mu iya ƙarewa ba. Amma a gurguje zan karanto sai in fassara, a biyo ni bayan a biyo ni bashin sharhi insha Allah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Wannan ma'anan shahar Ramadan a nan yana nufin bayanin ayyamin ma'adudat ɗin. Ayyamin ma'adudat ɗin, kwanuka ƙididdigaggu ɗin nan, sai aka ce watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, shiriya ga mutane, kuma shi Alƙur'ani kenan, kuma bayanoni na shiriya da kuma mararrabe rarrabe tsakanin haƙa da baɗin, ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkumul shahara falyasum, wanda ya halicci watan Ramadan ɗin ne a cikin ku kenan, to sai ya azumce shi. Ma'anan halarta shine ya same ka hadar, kana gida, ba halin tafiya ba, kana gida kuma cikin iyalinka kuma lafiyan kalau, ka zama hadar.
Hadirin kenan sahih, hadirin sahih, wanda ya zama azumi ya same shi a gida yana zaune kuma lafiyansa lau, to sai a azumci wannan wata. Shahar shine mu da Hausa muna da mushkila, muna ce ma kwanukan wata wata, kamar yadda muke ce ma yini rana, mukan ce ranar kaza, ranar kaza. Wannan kuma guda rana na sama mai haske ana ce mata rana. Amma ka ce ranar Litini, kana nufin wannan gudan rana na sama. In ka ce rana da wata, kana nufin gudaddajin su. Amma in na ce ranar Litini masala, kaga yana nufin yinin Litini kenan, ba rana wanda take tsaya. Hakan ma wata, ba ya ce wata ya tsaya, ma'ana jaririn wata, an ga jaririn wata. Ko kuma wata ya kai Badar, ya yi haske, yana nufin gudan wata. Amma in yi ce wata na guda ina zaune a wurin, to me yake nufi? Kwanukan wata. Yawa. Saboda shahar da kamar da mahilal duk Bahaushe yana ce masu, duk yana ce masu wata. Ko da yakan ce mai hilal jariri, kamata ya mu ce mashi hilali kawai, tunda ba mu da Hausa, ba mu da kalma. To don haka ne ma har akwai waɗansu masu fasara da suke cewa wanda ya ga watan ya azumi, wani nufin wanda ya ga jaririn wata. In ka ce ka ga wata ne za ka yi azumi, in baka gani ba ba azumi a kanka kenan. Wannan fasaran wasu wawaye ne. Wasu suka ce wanda ya ga wata shine shahida, wai ya gani. Haka ne, in haka nan ne, idan baka ga wata ba, ba azumi a kanka. Kuma ma kana iya har Ramadan din ya ƙare ba za ka baka ga watan ba. Kana ganin dare yayi lokacin da wata, sai ka shige ɗaki kwana 15. Wanda baka azumi ce ai ban ga watan. Wannan wata har ina ba shahar yana nufin kwanukan wata 29 ko 30. Wani in ya same ka kana zaune a gida cikin iyalinka kuma lafiyanka lau, to wanda ya same sai kai azumi. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda kuma ya zama bai da lafiya, ko da yana zaune a gida din kenan, ko kuma yana matafi, to sai ya ƙididdige wasu kwanakin daban, wato ba na Ramadan ba, adadin kwanakin da ya rashin lafiyan ko yake cikin tafiya din. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana son sauƙi ne gare ku, baya son tsanani gare ku. Da sai ya ce muku kawai da zaran wata ya tsaya dole kai azumi. Kaga in kana tafiya dole ka tsaya kai Ramadan kenan. Wato kana cikin tafiya, muƙaddara za ka je haji, kaya da zango a wani wuri, sai Ramadan ya same ka, dole ka zauna sai ka gama Ramadan sannan ka ci gaba da tafiya. Ko kuma kai tafiya tare da azumin, duk da yana da wahalan gaske. To Allah baya sai ya kuntata muku, sai ce an a halin tafiya ne sai ka sha, sai ka biya wasu kwanaki. Wani tukmilul iddata wa tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kuma dun ku cika adadi din, in tunda adadin watan Ramadan kamar sauran watanni kwana 30 ne ko 29, ko kuma ce 29 ko 30. To idan ka sha wasu kwanaki a halin tafiya ko rashin lafiya, to don ka cika adadin sai a ce ka biya wa'annan kwanakin a wani lokuta daban. Kuma don ku girmama Allah da takabirat bisa abin da ya shirye da ku, ya nuna muku hanyar shirya, wala lakum tashkurun, ko kuma don kuma ku gode wa Allah bisa ni'imomin da ya muku. Insha Allah wannan mun karanta zuzu ne, insha Allah za mu bi su da sharhi gobe insha Allah mun tashi da azumi. Ba ma muna jin ma mun tashi da azumin mun gama ma. Lalle saboda akwai wasu koyarwa irin na ba'adin na a'imma wanda suka nuna mana da ake gane farkon watan Ramadan ko ba a ga wata ba. Lalle akwai, amma yana cikin ilmukan da suka ce ba kowa ake gaya ma ba. Gasan wawaye sai su ce ai su ma ba su duba wata, sun kasa za a duba wata, amma insha Allah za a gani gobe 1 ga wata.
Lalle lazim za a gani. To insha Allah zan cika muku huduban da na fara karantawa jiya. Da yake ɗori ne akan na jiya, huduban na da tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ci gaba da cewa, oh, ya rage kaɗan ma da na kammala jiya ɗin ita huɗu ba ɗin, amma akwai wani bayani ƙari bayan wannan. Ya ce, ya ku mutane, ƙofofin aljanna a wannan wata, na gaya muku wata yana nufin kwanukan wata, shahar yawa a Ramadan kenan, ƙofofin aljanna buɗaɗɗu ne, ku roƙi Ubangijinku kar ya rufe muku ƙofofinsu na aljanna ɗin. Kuma ƙofofin wuta ce, gidajen wuta kenan, rufaffu ne, ku roƙi Ubangijinku kar ya buɗe muku su, domin shaiɗanu kuma ana ɗaurarru ne, ana ƙuƙumce su, a shaɗin maglul, ana ƙuƙumce su, ana musu ƙuƙumi. Ku roƙi Ubangijinku kada ya sallada su a kanku. Gwawa a huɗubar na da tsawo, nan na mafatihu sai ya tsayar da huɗuban ana bai ci gaba ba. Amma mutum yana da buƙata in ya duba zai ga waɗansu sassa nata daban-daban daban-daban daban a wurare daban-daban daban, musamman kamar a cikin Bihar za ka ga cikon huɗuba ɗin. Kuma Saduq rahimahullah ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kasance idan Ramadan ya shiga yakan yantar da ribatacce, ya kuma ba duk mai bara mai to mai tambaya ya kar ci don Hausawa suna cewa in sun ce roƙa, ko Hausawa suna da wasu mutane an ce musu maroƙa, wai su sukan ta koɗa mutum ne su ce shi ne ɗan wajen babansa kuma jikan kakansa, to shi kuma sai ta kumbura, wai shi ne ɗan wajen ubansa jikan kakansa, sai ta kumbura sai ya ba su abubuwa. To ba wa'annan ba, masu nema fi sabilillahi na abin da za su ci yau da kullum. To aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa yakan yanta bayi, yakan kuma duk wanda ya roƙi yakan ba masu bara ma'ana. To har wala wanci Sheikh Abbas Qummi ya kawo yansu bayanai kulasan abin da ke cikin ruwayoyi daban-daban. Ya ce watan Ramadan shine watan Allah Rabbul Alami, shine kuma mafificin watanni, watan da ake buɗe ƙofofin sama. Wato kuma abin buɗe ƙofofin sama, addu'o'i na hawa, ibadodi na hawa nan da kai addu'a za ta yi sama kenan. Ake kuma buɗe ƙofofin aljanna, ake buɗe ƙofofin rahama, ma'ana ana saukar da rahama kenan. Kuma ana rufe ƙofofin jahannama. A cikin wannan wata akwai wani dare, daidai kuma a Larabci mu'annasa ce, ana ce laila, ko da ke akan ce lail a Larabci, lail Laraba na da wannan wani lokaci kalma ce ta zama ta ɗauki mace ko namiji don da suka ga dama, ko mautu ma suka misali ce mita in ya to wannan lail yana ana cewa lail, ana kuma cewa laila. To akwai wani dare, tunda muna magana da Hausa ne, akwai wani dare wanda ibada a wannan daren ya fi yin ibada a wata 1000 wanda babu wannan daren kenan. In ka jera wata 1000 da babu Lailatul Qadr, to ainihin ibada Lailatul Qadr ya fi yin ibada a wata 1000. Saboda haka ka faɗaka a cikin wannan ga kanka, kuma ka buɗe idanu, wato ka buɗe zuciya kenan, ka duba ka ga yaya kake sarrafa daranka da rananka da yininka a cikin Ramadan, kuma ya za ka kiyaye gaɓuɓɓanka daga saɓan Ubangijinka, To kuma a kulɗinka a kar ka zamo a cikin daranka, cikin daranka ko kana ka ya zama kana cikin masu bacci, wato ma'ana ka kwana kana bacci ba kai sallah ba kenan, ko kuma a yininka ka zama gafalalle daga zikirin Ubangijinka. A cikin hadisi, Allah azza wa jalla yana yanta ƙarshen kowane ne na Ramadana a yayin buɗe baki, yana yanta wuya dubu dubu daga wuta, ma'anan dubu dubu miliyan kenan. Duk ƙarshen yini wajen buɗe baki Allah yana yanta mutum dubu dubu wanda suka cancanci shiga wuta. Idan daren Juma'a ne da yininta, sai Allah ya yanta kowace sa'a, kowace sa'a a daren Juma'a da ranar Juma'a, ya yanta wuya dubu dubu na wanda suka ya zama wajibi su shiga wuta. Kowace sa'a, ba an ce kowane yini, kaga daga ranar Asabar har zuwa ran Alhamis, duk ƙarshen yini za a yanta wuya dubu dubu, ma'anan dubu dubu miliyan. To idan ranar daren Juma'a ne da kuma yinin Juma'a, kowace sa'a dubu dubu, kaga dubu sa'a 14, yawa dubu dubu sau 24 ke, a 14 ba shi goma sha 24, dubu dubu sau 24 kenan. Na duk wanda suka cancanci wuta. Kuma ana kuma daren ƙarshe na Ramadan kuma da yinin ƙarshe na Ramadan, sai a yanta adadin abin da duk aka yanta a watan. Ok, kaga idan ka tattara watan Ramadan kenan, ka ciccire Juma'a, sa'o'i 24 huɗu na Juma'a, in an sami Juma'a huɗu a cikin Ramadan, in ka cire su kowane yinin sauran za ka sami kwana kila 26 kila ko 20 ko da biyar, za ka sami kamar kwana 25 to ko da shida. To idan zuwa nan dubu dubu kowane ne. To sannan kuma na Juma'a kuma hudun nan dubu dubu sau 24 sau huɗu. Sannan kuma yinin ƙarshe shi kuma sai a nunnunka duk adadin abin da aka yanta, shi kuma sai a yanta a yinin ƙarshe da daren ƙarshe da yinin ƙarshe na Ramadan. Saboda haka a kulɗinka kai to na ya ce ayyuha alazi, ya kai dan uwa mai girma, mai girman daraja, kar ka yadda wannan watan Ramadana ya wuce alhali kana da zunubi cikin zunubai, kuma kar ka yadda ka zama cikin masu zunubai wanda za a haramta ma istighfari da addu'a. An samo daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce, wanda duk ba a gafarta masa a watan Ramadana ba, to ba za a gafarta masa a wani wata ba har shekara ta dawo, sai dai in ya halarci Arafa. To mai yiwa in a Arafa ya samu, in ya ji Arafa a yafe masa, an baka ba sai shekara ta dawo. To kuma ka kare kanka daga abin da Allah ya haramta, domin ko kuma ka kiyaye kanka kar ka yi buɗe baki da haram. Ma'anan buɗe baki da haram ba yana nufin abin da aka haramta cinsa ba hasba ba, a'a, halal, abin da aka halarta cinsa, amma kar ka samo shi ta hanyar haram. Kuma ka yi aiki da abin da shugabanmu as-Sadiq salawatullahi wa salamu alaihi ya faɗi, ga abin da Imam Sadiq yake faɗi. To ga lokaci kuma yana ta ƙurewa, ko in bari ne na cika sa. Insha Allah gobe insha Allah zan karanta wannan, zan karanta shi maganin Imam Ja'far sa dangane da azumi din.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.